A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alamul ghaib wa sharafa lima yurid, da ya sake kaddara saduwan mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, leka gidan kowa. Yaya muka ji da ibada? Allah subhanahu wataala ya amsa mana, Allah ya sa mu na tsoron Allah. Allah subhanahu wataala ya yafe mana kurakuran mu. Allah subhanahu wataala ya sa mu gyara abubuwan da muke yi ba daidai ba. Allah subhanahu wataala ya haɗa kawunan mu, abin da muke ba daidai ba Allah ya ɗora mu akan daidai. Yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa zan yi dubi ne ga mata. So tarin yawa mata mun riga mun kama wani abin da wannan zamani yake nema ya kawo mana da hankali wajen rashin bautan Ubangiji da nutsuwa. Kulli yaumin abin da muke gani shine kan kina so ki fi namiji, kina so ki kaza kaza. A lokacin da kike so ki fi namiji, ba wai a abubuwan duniya ba da zai kawar miki da hankali, ba wannan ba ne. A ibada zaki tsaya ki yanda zaki fi namiji a ibada. Domin Allah subhanahu wataala yana cewa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitat, har ƙarshen aya. Yayi magana yanda yake faɗa duk abin da yayi magana musulmai maza, yayi magana musulmai mata, yayi magana mumunai maza, mumunai mata, masu gaskiya maza, masu gaskiya mata, masu azumi maza, masu azumi mata, dukkan wannan masu tsare hakkin Allah duka Allah subhanahu wataala ya jera, bai bambance mace da ɗa namiji ba. A inda ya kamata ki rawar gani kenan, ba wani abu na duniya na daban ba. A inda ya kamata ki nemi aljannan ki gadan gadan kenan, inda Allah subhanahu wataala kamar yadda muka sani cewa ba a zalimin sarki ba ne, ya haramta kansa zalunci kuma ya haramta wa bayansa zalunci. Wannan shine Allah subhanahu wataala ya gaya mana, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arufu. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, mu muka hadace ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban domin ku fahimci juna. Sai Allah ya ce wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. To wannan mun gane ba a bambanta namiji da na mace ba. Idan kika iya karatun Qur'anin ki, sallolin daren ki, sadakan ki, cire zakkan ki, duk ayyukan alkhairi in kika yi, ba inda za a ce wannan na mace ne, wannan na ɗa namiji ne. Duk abin da kika yi ƙoƙarin yi, idan kin yi ƙoƙari, kamar yadda muka sani mata muna da aikin alkhairi ƙwarai da gaske, ba mu da aikin alkhairi ba. Matsalar mu shine idan mun yi aikin alkhairi an jima kuma sai ya zo wani lokacin mu riƙa sa gori a ciki. Sa'an nan wani lokacin sai mu samu ba mu da sirri. Duk aikin alkhairi da zaki sai kina so mutane su san kin yi. Ki tabbatar da abin da kike, ki roki Allah subhanahu wataala. Duk aikin alkhairi da zaki, ki roki Allah subhanahu wataala ya sa ki manta shi ba. Ki manta shi, ko mijinki kika yi wa, ko makota kika yi wa, ko makiyinki kika yi wa alkhairi, ki roki Allah subhanahu wataala ya mantar da ke aikin alkhairin nan da kika yi, to wannan zai taimake ki. Amma matuƙar kina yin aikin alkhairi don kina so a gani, wani ya gani kina yi, to inda zaki barar kenan. Ga Ramadana muna ciki, ana ta ƙoƙari, masu sadaka suna yi, masu bada sutura suna yi, masu zuwa ziyara suna yi, masu ayyuka irin na karatun Alkur'ani, ibada daban-daban daban-daban ana yi. Duk inda aka shiga lungu-lungu, sako-sako, za a ga mata sun canza. Ana ta rige-rige, ana ta rige-rige wajen aikata alkhairi. Wannan aiki ne mai kyau. Allah ya sa mu riƙe wannan, mu fita daga wannan tsari na Yahudu da Nasara da yake nema ya kai mu ya barar da mu. Wani irin tsari ne? Kullum sai mu riƙa sawa a ranmu cewa what a man can do, a woman can also do it better. A woman can also do it better ba ƙarya ba ne. What a man can do a ibada, duk abin da ɗan namiji zai iya yin a ibada, a woman can also do it better. Na yarda da wannan, a ibada kan za ta yi. To ki ɗan mara wannan sayin ɗin naki ya zamanto a ibada ne, ba kawai a sharholiyar duniya ba. Matuƙar kika riƙe wannan, to tabbas kin kama makamai masu ƙarfi wajen saduwa da ubangijinki lafiya. Bayar Allah, ki sani cewa rayuwar nan ke kaɗai za ki mutu, ke kaɗai za ki kwanta a kabari, ke kaɗai za a tada ke. A lokacin abin da kika shuka shi za ki girbe. Ki nema guziri mafi alkhairi, ki nema guziri tun wannan lokacin, ki nema guziri da zai amfana da ke. Zauna da mijinki lafiya, ki riƙe amanar rayuwarki, ki rufa wa kanki asiri. Kar ki zo ki zama ana samun ki da wasu halayya da ba shi ne ba, ko kuma ki zo wani lokacin za a samu mata suna zaune a gida sai ki ga ba za ta tashi sai sallah ba. In an samu mai gida mai kaman irin a faɗa ne da jawo hankali ƙwarai da gaske, sai ta ji shi tukuna, ki ga ta tashi dip, ta ɗauki buta ta kama za ta yi sallah. A ko kuma ta je wata ma ƙarya za a same ta kawai akan sallaya ta zauna saboda mai gidan ya ce tana sallah. Ba fa mai gidanki kike yi wa ba, ba baban ki kike yi wa ba, ba wan kike ba, kan kike yi wa. Idan kika zauna daga nan zuwa kwana 10 kina sallah inda ana yi baki yanke ba, ba za ki ƙara Allah da komai ba, kuma za ki rage Allah da komai a mulkinsa ba. Ke za a je ranar hisabi, a je a duba Sallolinki tun daga kabari a bincike ka sallolinki, ke za a bincike ayyukanki na alkhairi. Duk abin da muke mu sani cewa kawunan mu muke yi wa, ba kowa muke yi ba. Wannan aiki da muke, Allah muna roƙonsa ya sa mu yi na tsoron Allah, mu cire abin son duniya a cikin al'amarin mu, mu cire abin da zai zo ya zame mana tashin hankali, mu nutsu, mu tattara hankulan mu wuri ɗaya. Wannan wata na Ramadan da Allah subhanahu wataala ya taimake muka gani, ba mu san ko za a ƙare da mu ba. Dan lokacin da kika samu ki amfani da shi, kar ki zubar baiwar Allah. Allah ya datar da mu alkhairi, ya ba mu albarkacin wannan wata, ya kuma sa mu gyara. Da wanda nake cewa fasbanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.